Ɗaruruwa ko ma a ce dubban jama'a ne ke hawa keke a Damaturu don kai komo da biyan buƙatun yau da kullum, kasancewar keke shine abun hawa mai sauƙin sha'ani. Sai dai wannan bawan Allah mai suna Malam Usman Muhammad, ɗan shekaru 49, mai mata uku da yara 16, hawan kekensa na da manufa na daban. Shi dai ya zari kekensa ne daga garin Damaturu ya nufi garin Kano, tafiya mai tsawon kilomita 500. Tafiya mai tsawon kimanin kilomita 500. Dalilin yin haka kuwa shine ya je ya gana da gwaninsa, wato Gwamna Abba Kabir Yusuf, ya taya shi murna da yi masa alasan barka bisa nasarar da ya samu a kotun kolin Najeriya. Malam Usman Muhammad, wanda ya kasance asalin ɗan jihar Kano ne da ya shafe sama da shekaru 30 a jihar Yobe, ya jima yana ƙauna da sha'awar salon siyasar Abba Gida Gida, saboda haka ya yi wannan tafiya don nuna masa ƙauna.
Ne na zo ban da wayo sosai, a nan ne karatu Qur'ani. Shine ce to tunda ni dan Kano ne, wannan abu ya faru, mutum ina son sa a rayuwata, kuma ina kishin ƙasa, har yanzu ina Kano ne, shine yasa dalilin wannan abu ne dan zan je kalle shi.
A lissafin da ya auna, in komai ya tafi da yadda ya kamata, Malam Usman na sa ran isa Kano bayan kwanaki 4. Daga Damaturu, Mustapha Yusuf Musa, labaran NTA.